Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara Ce Mai Tsada Part 2. Marubuciya Fauziya Muhammad. Safina ta fashe da dariya har da tafa hannayenta, ta ɗauki tawul ta shiga wanka, tana faɗin, "Autan Umma ba dama." Washe gari da wuri suka shirya suka shiga makaranta. Da yake Safiya ta riga Safina gama lakca da wuri, don haka ta samu wani wuri ta tsaya tana jiranta ta fito. Wurga idonta da za ta yi ta hango shi tsaye yana magana da wani, hannunsa ɗauke yake da kwalba. Ta yi wani shu'umin murmushi ta nufe shi cikin sanda ta isa gaban shi. Cikin dabara ta fizge kwalbar lemon da ke hannunsa ta wanke shi da shi, wanda ya yi sanadiyyar ɓata farar T-shirt ɗin da ke jikin shi. Ta kalle shi, ƙaryar wulaƙanci kenan. Ai kuwa duk 'yan matan da ke bin sa da kallo suka saki baki, har da maza, wanda mamaki ya baibaye fuskarsu. Shi kuwa ya ma rasa ina zai fara, gashi tana yi ta yi gaba abinta. Kawai sai ya bar wurin cikin sassarfa, cikin ƙunar rai yake tuƙi. Wai shi ma wace ce wannan yarinyar, kuma wani wulaƙanci take tutiya ya yi mata, shi da a tunaninsa babu abin da ya taɓa haɗa shi da ita? Ko da ya isa gida ɗan uwansa Safwan ya dame shi da tambayar me ya ɓata mishi kaya, kuma ya dawo ranshi a ɓace sabida tsabar muskilanci. Sai ya ce lemo ne ya ɓata mai riga, amma ranshi ɓace yake yi. Bayan sallar magariba su Safiya ne zaune bayan sun gama cin abinci kenan, suka ji sallama. Da yake Safina ta ɗauki muryarsu, don haka cikin zumuɗi ta miƙe za ta je ta buɗe musu ƙofa. Sophie ta riƙe ta, "Ke sweet, daga jin sallama sai ki je ki buɗe ƙofa, baki san ko su waye ba?" Fusge hannuwanta tana murmushi, "Su Yaya Sufiyan ne fa, ai na gane muryoyinsu." Ta faɗi haka tana mai ƙoƙarin fita daga ɗaki. Safina ita ta yo musu jagora har ɗakin da suke, sai tsokanar ta Yaya Safwan yake yi, wai su auta an zo Turkiya. Hannunsu a sarƙare da juna suka shigo su uku, yayin da Safina ke tsakiyarsu. Da sallamansu suka shigo. Lokacin Safiya tana toilet ta je wanke hannunta. "Ina Safiyan ne?" In ji Safwan da yake bin ɗakin nasu da kallo. "Na ji ƙarar ruwa a toilet, tana ciki," Safina ta faɗa. Safina ta ɗan kalli Yaya Safiyan ta ce, "Ya Safiyan, na ga kamar ranka a ɗan ɓace yake. Ka bar ni da Yaya Safwan sai hira muke. Ko an ɓata maka rai ne babban yaya?" Ta ƙarashe maganar tata cikin zolaya. Cikin dariya Safwan ya karɓi zancen nata ta hanyar faɗin, "Ai kuwa autan Momi, ke ma dai kya faɗa. Tun da ya dawo yake haɗa rai, na tambaye shi ya ƙi ya faɗa min, ƙila miskilancin ne yau ya tashi." Sufiyan ya yi murmushi ya ce, "Ƙyale shi autan Mom, kawai dai yau bana jin daɗi ne." Buɗe ƙofar toilet ne ya sanya su dukkansu suka kallo ƙofar. Lokacin guda ƙirjinsu ya buga sabida abin da idanunsu ya nuna musu. To wannan kuma biyo ni ya yi har gida ya kuma wulaƙanta ni, ko kuma dama sun san juna da Sweet Safina? Safwan ne ya katse wa Safiya tunanin da take yi. "Ƙaraso mana Safiya, kin yi tsaye kamar baki san mu ba." Murmushi ta ƙaƙalo sannan ta samu wuri gefe guda ta zauna, ƙirjinta na dukan uku-uku, amma ta matse ta gaishe su. Safiyan ya kalle ta ta ƙasan ido, amma sabida miskilanci irin nasa sai ya yi fuska ya amsa gaisuwa, zuciyarsa ɗauke da tambayoyi iri-iri. "Lallai Safiya ke ma kin girma, don Allah Safiyan kalle ta kamar ba ita bace lokacin da za mu taho Turkiya. Ta ƙanƙame ka tana kuka wai sai ta bi ka. Lallai autocin nan sun girma," cewar Safwan cikin zolaya. Safina ta fashe da dariya saɓanin Safiya da ke ƙirjinta yana faɗin yana bugu yana bugun uku-uku. Nan suka ɗan taɓa hira, wanda duk yawancin hiran tsakanin Safwan ne da Safina.
Sai da aka tada sallar isha'i sannan suka wuce masallaci, sannan suka aje musu shopping ɗin da suka zo musu da shi. Har mota suka raka su sannan suka dawo. Ita dai Safiya ɗaurewa kawai take yi, amma duk ta rasa ta ina za ta fara. Snack ne da drinks, sai takeaway ɗin da suka kawo musu da ice cream. Safina ce ta ci sosai, ita ko Safiya ice cream ɗin kawai ta sha. Tun a mota yake faɗin a ranshi, lallai wannan ba Safina da ya sani da ba ce, Safiyan da take ƙanƙame shi in zai yi tafiya. Don kuwa in dai Safiyar da ya sani ne, ta yada tarbiyyar da iyayenmu suka bata, tarbiyyar da Umma da Mai Martaba suka bata. Don kuwa ya san ba haka suka gina ta da rashin kunya ba. Dama tun da ya ganta yake ganin kamanninta da Umma. Ashe Safiyar 'yar Umma ce, lallai ma yarinyar nan to za ta ce ba ta san shi ba ko da a hoto da za ta yi mai haka wannan rashin mutuncin. Ta ɓangaren Safiya hakan ta kasance, don kuwa ta ma rasa wani tunanin za ta yi. Ai ko da ta yi abin kunya, ƙila ma ya gaya wa Safwan abin da ta yi mishi. Wata zuciyar ta ce anya zai gaya mishi kuwa, yanda ta fuskanci halin shi a zuwansu da na ɗazu, gaskiya muskili ne. Kai, Allah dai ya sa kar Sweet Safina ta ji zancen nan ko Umma, da ta shiga uku. Wata zuciyar ta ce mata ai don baki san shi ba ne shi yasa hakan ya kasance. Da ta gama saƙe-saƙenta kawai sai barci ɓarawo ya sace ta.
Umma da Momi kullum sai sun yi waya da su Safiya da Safina, haka Mai Martaba yana yawan kiransu. Safwan yana ziyartar su akai-akai, amma shi ko Safiyan ba ko da yaushe yake ziyartar su ba. Idan Safwan ya ce su je, sai ya ce mishi shi zai shiga school. Safwan ya yi ta mishi tsiya yana faɗin to Safwan ya yi ta mishi tsiya, shi dai Safiyan sai dai ya yi murmushi ya ce wa ya kai medicine san boko. Tunda suka zo gidansu har yanzu ba su ƙara haɗuwa ba. Gashi dama ita Safiya ba ta son ma su haɗu. Takan ji suna waya da Sweet Safina, don ko zagayawa za su yi gari to Safwan in yana da lokaci shi yake kai su. A kwana a tashi har shekara ɗaya da rabi su Safwan sun gama komai, sun kammala karatunsu, domin kuwa jibi za su koma gida. Don haka gidan Mom sai shirye-shirye dawowar twins ake yi. Har fadar sarki ta san za su dawo, su kuma su Safiya ana ta exam kuma suna ƙarewa za su dawo hutu. Ranar da za su dawo har da Mai Martaba aka je tarbo su. Kuma direct gidan Mai Martaba aka wuce da su. Sai da suka gama kwasar gaisuwa da albarka wurin sarki da Umma sannan suka nufi wurin Momi. Kai, ku zo ku ga murna wurin Momi, kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Abinci ne ta shirya musu, sai wanda suka zaɓa za ta ba su su ci. Tana tsakiyarsu ita da Dad Ali suna cin abinci suna hira. "Wow twins, wai ina kuka baro min autana ne?" Cewar Mom da take ƙoƙarin zuba coconut drinks a bakinta. "Ai na san ƙila sai sun yi kuka kamar su biyo su," Dad Ali ya faɗa cikin murmushi. Safwan ya ɗauki tissue ya goge baki ya ce, "Ai kuwa mun bar su suna ma jarabawa ne, amma suna samun hutu insha Allahu za su taho suma." Safiyan ya katse musu da zance, "Wai Khalid ya dawo kuwa?" "Eh, watansa ɗaya da dawowa, na ga har ya fara ma aiki. Jiya da ya zo ya gaida ni ya faɗa min," in ji Momi. "Eh, na san yana ji kun dawo za ka gan shi, ina tsammanin bai ji labarin ba ne shi ya sa," cewar Daddy da yake ƙoƙarin miƙewa. Haka suka zauna suna ta hira tsakanin Mom da twins ɗinta. Gwanin ban sha'awa, in ka gansu za ka ce kakarsu ce. Da yamma Khalid ya dawo, shi ma wurinsu ya zo suka shashance suna ta hira hira nan ya ci dinner. Ƙarfe 11 na dare sannan ya koma fada. Satinsu 2 da dawowar Safwan da Safiyan suka fara aiki. Shi Safwan a asibitin da ke fada. Ranar kuma Asabar da Lahadi yana zuwa Federal Hospital Da ke cikin Gombe, nan ma sun ɗauke shi aiki. A safiyar Juma'a, bayan sun dawo daga sallar Juma'a, suka biya gidan sarki sannan suka shigo wurin Mom. Da daddare Dad ya kalli Mom. "Kin san dai ke kika ce min yaran nan na bari su gama karatu kafin na musu maganar aure. To ga shi dai sun gama, kuma jiya Mai Martaba ya min maganar su, su da Khalil, akan ya kamata a ce yanzu sun yi aure domin duk sa'o'insu na da yara. To insha Allahu zan musu magana gobe. Kin tambaye su in suna da wanda suke so? To a ce musu za su turo magabatansu zuwa sati mai zuwa. Insha Allahu zan faɗa musu. Allah ya yi mana zaɓin alkhairi, amin amin." Da yake weekend ne suna gida, ba su suka fita ba sai ƙarfe 9 na safe. Ko da suka fito ba su tadda Dad Ali a gida ba, shi ya fita. Mom ce a falo tana jan carbi a hannunta. Tunda suka dirfaro ta take murmushi, kana suke murmushi, kama suke sak da mahaifinsu. Shi Safiyan ya fi Safwan kauri da faɗi, amma Safwan ya fi shi haske, don shi haskenta ya ɗauko. Shi Safiyan chocolate colour ne kuma yana da tsawo ga faɗi. Fuskar nan ya zagaye da saje ya fito masa da cikarsa na ɗa namiji. Gashi gashinsa a kwance a kansa yake kamar baƙin Balarabe, sai dimple a fuskarsa wanda in dai ya yi murmushi yake ƙara masa kyau. Kama suke amma a fusge, kuma halayensu ya bambanta, amma kuma suna matuƙar son juna, don kuwa tun suna ƙanana in wani ya taɓa ɗaya to ɗayan sai ya rama masa. Su haɗu su yi maka duka tare, amma kuma idan faɗa ya haɗa su to Mommy ta kan sha wahala kafin ta raba su don shegen zuciya irin ta Safiyan. Don akwai lokacin da dukkaninsu suka ɗauki wuƙa, sai dai suka ga Mom na kuka sannan suka bari, amma duk sun jimma junansu rauni. Ranar sai da Dad Ali ya yi musu duka sannan ya ce kar ya sake gani. Washegari suka ba wa Mommy haƙuri, don kuwa ba sa son su ga abin da zai ɓata wa Mom rai. Ta yi musu faɗa da kuma nasiha a ranar za ki ga kar ka so ka ga irin farin cikin da Mommy ta shiga domin sun shirya. "Mun kwana lafiya, Mom," Safiyan ya katse mata shirin da ta hanyar gaishe ta kuma. Zama ɗayan kusa da ita, murmushi ta yi sannan ta shafi sumar kanshi. "Alhamdulillah." Safwan kuwa yana gaida ita ya wuce dining ya fara zuba wa kanshi abinci. Mom tana ta mishi dariya tana faɗin, "Wannan likitan da cin tsiya yake." Shi ko Safiyan sai da ya gama lallatsa wayar shi tukunna ya tashi ya nufi dining. Sai da suka yi nak sannan suka dawo wurin Mom, ita ma gyara zama ta yi sannan ta fara magana.